Ya rasa gasar zuwa cin kofin duniya, ƙasar shi ma sun rasa gaba ɗaya. Wannan magana za ka ji ta da nauyi. Shin akwai wani wanda zai samu damar zuwa gasar cin kofin duniya wanda aka sani da World Cup, shi ya rasa, ƙasarsa ma su rasa? Sunana Habibu Abdullahi Hassan. Ku biyo ni ku ji wannan wani dalili ne kuma wani ɗan wasa ne. A shekarar 1950 akwai ɗan wasan ƙasar Indiya wanda sunan shi Salim Malik. A lokacin suna buga bal ne babu takalmi da su da 'yan wasan ƙasarsu gaba ɗaya. Kwatsam sai suka samu gayyata zuwa gasar cin kofin duniya. Amma abin mamaki, saboda duka 'yan wasan nan nasu ba sa iya bal da takalmi. Abin kamar da mamaki ko? Yanzu kana tunanin akwai wani ɗan bal guda ɗaya wanda zai iya taka leda ba tare da takalmi ba, ko da training ne kwa? A lokacin da aka gayyace su su zo gasar cin kofin duniya, sai kuma aka faɗa musu sharaɗin zuwa. Su a lokacin suna buga bal ne babu takalmi, amma ita kuma FIFA sai ta ce sai sun je da takalmi. Su a wajensu rashin zuwa da takalmi shine zai fi musu abin da ya dace, amma ita kuma FIFA sai ta kawo musu dokar cewa sai sun saka takalmi. Wannan yasa dole ba don suna so ba suka janye. Ku duba wannan girman labarin. Abin kamar almara ko? A ce saboda ba za ku sa takalmi ba kun haƙura da ku je gasar cin kofin duniya ta World Cup, haka suka haƙura. Akwai darasi a cikin wannan labarin. Darasin shine abin da ka saba yi shine ƙarfinka a koda yaushe, amma kuma a lokacin da duniya ta canja dole ka haƙura ko kuma a barka a baya. Wannan labarin wani darasi ya kawo muku? Ko kuma kuna ganin Indiya sun yanke hukuncin da ya fi musu kyau ne, ko kuma ba za su iya bane ba? Shin wani darasi kai ya koyar maka? Sunana Habibu Abdullahi Hassan. Ku ci gaba da yi mana following, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode. Za mu dinga kawo muku irin waɗannan labaran na wasu ɓoyayyun abubuwa waɗanda ba ku san da shi ba a duniyar ƙwallon ƙafa.